أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. وبعد، ينقوى وإن سكي سورارينا لكما كلنا a daidai wannan lokaci, muna musu gaisuwa irin ta addinin Musulunci a daidai wannan lokaci. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu. Yau da nake magana yanzu muna wato 1 ko 2 ga watan Rajab ne, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da 14 ga watan 2 shekara 2021. Kamar yadda duk wanda yake bibiyar wannan makaranta ya sani cewa wannan makaranta ta yi wa kanta iyaka da ƙa'ida wajen cewa duk wani abu da ya fito sabo za ta tattauna shi gwargwadon abin da yake faruwa a bisa ga ƙa'ida ta amana ta ilimi, kasancewar maɗalibai da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mana ƙarƙashin wa idh akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu fanabadhuhu wara'a zuhurihim washtaraw bihi thamanan qalila. Sannan mun sha faɗa, wato ba su ɗaya ba, tikiraran wa mirara, wajen cewa abin da ya shafi wato a masalihu na ainihin wato al'umma wajen addininsu da makomarsu, amana ne Allah ya ɗora a kan wuyan malamai da ɗaliban ilimi, wanda mun sha faɗa, wanda ya daidai da 14 ga watan 2. Wannan makaranta ta yi wa kanta iyaka, wanda mun sha faɗa ba sau ɗaya ba cewa a annabawa da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko su, bai aiko su kaɗai ba don su buɗe littafi su karanta su ja baƙi su fassara kawai, sai don a'a su karantar da mutane su gyara alaƙarsu da Allah, sannan su karantar da mutane, mutane su gyara alaƙarsu isu isu. Don mutumin da ya karanta Ƙur'ani daga bangonsa zuwa bangonsa, abin da zai ci karo da shi kenan wajen abin da ya shafi haƙoƙi na mutane da Allah subhanahu wa ta'ala yake aiko annabawa da shi. A ƙarƙashin wannan ne yasa wani lokaci idan abu ya shafi addini kai tsaye sai mai magana haka, in ya shafi rayuwa, musamman abin da yake da alaƙa da zubar da jinin al'umma, sai mai magana a kan shi, domin yana daga cikin ɓanna mafi girma a doron ƙasa zubar da jinin wanda bai kamata a zubar da jininsa ba, ko da wannan ko mutumin ba musulmi ba ne. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya tsawatar, ya yi jan hankali da kuma kashedi da ahir, har Allah ya nuna cewa mutumin da ya ba da gudunmawar rayuwar wani mutum ƙwaya ɗaya a doron ƙasa, kamar ya raya mutanen ne ga baki ɗaya. Kazalika wanda ya ba da gudunmawa wajen mutuwar wani shi kaɗai, kamar ya ba da gudunmawa ne wajen mutuwan al'umma gabaki ɗayanta. Wannan shine abin da yake tafiya. Har Allah ya nuna cewa mutumin da ya ba da gudunmawar rayuwar. Don haka a wannan dare ba dogon karatu zan yi ba wajen jan ayoyin hadisai, wanda na san daga shekaran jiya zuwa jiya zuwa yau kowa ya ga abin da yake faruwa a kudancin Najeriya. Wanda suke bibiyan social media sun san cewa ba mu yi tafsiri ba shekaran jiya ranar Alhamis, Juma'a ma ba mu yi ba, Asabar ma ba mu yi ba, wanda sun fahimci cewa ina garin Sokoto. A na je yin ta'aziyya wani gida. A lokacin da nake ƙoƙarin gabatar da ta'aziyya, wata baiwa Allah tana magana, na fahimci saƙo take isan man da shi. A lokacin da take magana tana cewa ana kashi wato mutane a Ibadan yanzu haka, ga abin da yake faruwa. Sai na fahimci tana isan min da saƙo ne a matsayina na mai karantar da addini in fasan matsalar da take faruwa, kuma mu Allah ya ɗora wa nauyin Mu fito mai magana akan wannan lamari. Da haka kai tsaye ina so in ja ayoyi waɗanda ba su da yawa. Annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi a wannan doron ƙasan. Mun sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi a wannan doron ƙasar a daidai lokacin da wato al'umma ta rikice, ta yamutse, ake ta rikice-rikice akan ƙabilanci, akan abin da bai taka kara ya karya ba sai a yi faɗa a kansa. Har Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ya ce laƙad manna Allahu alal mu'minina id ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Allah ya yi mannu, ya yi baiwa ga masu imani lokacin da ya turo manzo a cikinsu, yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. To wannan bata da suke ciki mabayyani, in ji Allah subhanahu wa ta'ala cewa kafin wannan lokacin suna cikin bata mabayyani. To yana daga cikin abin da musulunci ya same su a kan shi na bata wanda yake mabayyani shine rikice-rikice da ruɗani da gardama da kai da kace na ce akan matsala ta ƙabilanci. Duk ya shiga cikin wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Kafin Allah ya aiko annabi, wayannan mutanen ko da annabi ya zo suna cikin bata mabayyani. Da haka annabi ya tashi ya yaƙi ƙabilanci da dukkan kowane irin nau'insa. Aka nuna cewa ma'aunin da Allah subhanahu wa ta'ala yake da alaƙa da shi da kai shine ma'auni na riƙo da addininsa, ba wai jinsin da shi annabin da Allah ya aiko ba shine ma'aunin da Allah yake kallo. Da haka muka samu Bilal bin Rabah, baƙi ne mutumin Habasha, yayin da ya rungumi addini, annabi ya ce na ji ni ina tafiya a aljanna, na ji Bilalu a bayana yana tafiya. Ga Abu Lahab, ɗan uwan mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne, amma da ya ƙi addinin da annabi ya zo da shi daga wajen Allah, Ƙur'ani isauka, gashi nan muna karanta tabbat yada abi lahabin wa tab. Wato a Allah ya saukar da tsinuwa a kansa, kuma haka abin zai ci gaba da tafiya ila yawmil qiyamati. Da haka wannan shine ma'aunin da Allah subhanahu wa ta'ala yake kallo. Da haka hatta a hajjatul wada, hajjin annabi na ban kwana, sai da ya buga wa mutane misali wajen cewa duk abin da yake da alaƙa da ƙabilanci, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba shi da alaƙa da wannan abin. Da mu ga cewa hadisi ya tabbata cikin littafin al-Imam Tirmizi da kuma littafin Sunan Abi Dawuda. Al-Imam Abu Dawuda ya kawo wannan hadisin babun fit tafakkur bil ahsab, babin da ke magana wajen mutum yi alfahari saboda darajar da yake da ita wajen cewa yana ganin yana da nasaba da dangi kaza ko kabila kaza. Al-Imam Tirmizi da ya tashi kawo wannan hadisi sai ya kawo shi babu wa min suratul hujurati, babin da ke magana akan ainihin wato tafsirin suratul hujurat. Da haka al-Imam Tirmizi ya kawo shi hadisi mai lamba ta 3270. Al-Imam Abu Dawud ya kawo shi a lamba ta 5116. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, hadisin Abdullahi dan Umar ya ce haddathana Abdullahi bin Dinarin an Ibn Umar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama khataba annas yawma fathi Makkata. Annabi yawa mutane magana ranan buɗe Makka. Faqala, ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna Allaha qad azhaba ankum, Allah ya riga ya tafiyar muku da ubiyatul jahiliya, jiji da kai da alfahari da nuna isa ta jahiliya, sannan wa ta'azumaha bi aba'iha, da kuma kowa ya ji yana jiji da kai da nuna isa da alaƙa da cewa shi ɗan wane ne ko gidan wane ya fito. Sai manzon Allah yake ce masa fannasu rajulani, mutane kashi biyu ne, akwai barrun taqiyun karimun alallahi, akwai mutumin da yake barrun, mai da'a ga Allah, mai jin tsoron Allah, kuma yana babba ne shi a gurin Allah. Sannan wa fajirun shaqiyun hayyunun alallahi, Akwai mutumin da yake fajiri ne, ƙasƙantacce, wulaƙantacce a wajen Allah. Sai ya ce wannasu banu Adam, mutane da ake ganin su gabaki ɗayansu dukkan su ‘ya'yan Annabi Adamu ne. Wa khalaqa Allahu Adama min turabin, sannan Allah subhanahu wa ta'ala shi kuma ya halicci Annabi Adamu daga turɓaya. Qala Allahu azza wa jalla, sai manzon Allah ya ce, Allah ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa, ni na halicce ku daga namiji da mace. Da haka waja'alnakum shu'uban, na sanya ku ƙasa ƙasa, wa qaba'ila, na sanya ku ƙabilu, lita'arafu, dan ku san junanku, ku gane cewa kuna da bambanci wajen harshen da kuke magana da shi, don yi muku nuni cewa akwai samuwar Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana a wani gurin ya ce, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Yana cikin abin da ke nuna samuwar Allah, halitta ku da aka yi, launin ku daban-daban da kuma harshen da kuke magana da shi. Amma Allah sai ya ce, inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Wannan fa a hajjatul wada, hajjin bankwana wanda annabi da al'ummar musulmi, daga nan annabi ya sanar da wannan sako ga duk duniya ta ji cewa fannasu rajulani barrun taqiyun karimun alallahi wa fajirun shaqiyun alallahi. Dan haka sai ya ce ‘ya'yan Annabi Adamu biyu ne, ko dai ka zama fajiri shaƙi taɓaɓɓe ƙasƙantacce a gurin Allah, ko ka zama taƙi karimi a wajen Allah. To ita kuma wannan ba da ƙabilar ka ake auna ka da shi ba ko yaren da kake magana da shi. A'a, ana auna ka da alaƙar ka da Allah ne ta hanyar riƙo da addinin kowace irin ƙabila ka fito. Da haka a ko'ina mutum yake, kowane irin yare yake magana da shi a duniya, wanda ya kama addinin Allah ya ce addinin zai yi, to shi ne na Allah, da shi Allah yake. Wanda ya ce babu ruwan shi da addinin Allah, ko kai ba ƙuraishe ne, ba abin da ya damu Allah da kai, Allah subhanahu wa ta'ala ba shi da ainihin wato alaƙa da kai. Wannan shi ne. To wa'annan matsaloli suna faruwa a kwanan nan, da haka mu ba za yadda za a yi mu kira zuwa ga ƙabilanci, a'a. Abin da mu muke kira, ma dama abin da ake faɗa da gaske ne, ƙasan nan doka ce ta kafa ta, to bai fa kamata ba fa a ce doka tana aiki akan wasu ba ta aiki akan wasu. Zan ba da misali na ɗaya, wannan mutumin Sunday Igboho, mutumin nan ya fito ya yi declaration a matsayin cewa zai yaƙi ƙabilar Fulani. Duk ƙabilun da ke Najeriya kaf in ka ɗaga ta, babu ƙabilar da babu mutanen kirki a cikinta, babu wacce babu mutanen banza a cikinta. Amma ba mu san menene dalilin da saboda an samu waɗanda suke ɓata gari a cikin Fulani ba aka halatta jinin Fulani. Wanda ana cikin wannan yanayin sai ga wato shi kuma wannan Nnamdi Kanu ya fito yana cewa shi ba shi da matsala da Hausawa, yana da matsala da Fulani ne. A nan wajen na faɗa, na ce mutanenmu kar su yadda da wannan ideology ɗin, kar su yadda da wannan formula, domin in suka yadda da ita za a ware wasu, wanda ya ware wasu ya faɗa da su gobe zai zo kanku. Wanda kuma har yanzu babu wani wanda zai maka cikakken bayani wannan faɗan na Ibadan da aka yanzu aka kakkashe mutane a kwanan nan, menene dalilin shi? Dalilin kenan wani abin da aka zo aka assasa da sunan ƙabilanci ake yin sa. To wannan Sunday ɗin da ya fito ya halatta kashe wasu, ya kuma sanar, ya kuma yi kira cewa a zo a tara masa kuɗi, kuma hukuma tana kallon shi. Aka zo aka yi taron kuma aka tara masa kuɗi, aka samu wasu tsirarrun mutane suka ce in aka kama shi za a samu matsala. Abin da kai hukumar 'yan sanda ta iya yi, ta ce ta fitar da sanarwa duk wanda ya gan shi ko tana neman shi wanted. Amma fa har yanzu mutumin nan yana nan yana yawon shi, babu wanda ya kama shi. Kowa ya ga irin abin da ya faru a baya, maganan EndSARS da muka yi, sai ga shi wai an samu wata kotu saboda wannan ƙasan sai ka rasa sanin wani irin munafunci ake yi a cikinta.
Wai ta ba da dama a buɗe masa account ɗinsu. Kowa ya sani, tsakanin buɗe account ɗinsu kwana ɗaya ko biyu sai gashi sun sake dawo da magana cewa za su ci gaba da yin zanga-zangar su ta EndSARS. Abin yana ba da mamaki yadda ka san babu gwamnati a ƙasa, yadda ka san babu hukuma. Shi yasa nake ba da misali ɗazu a wani dalili, na ce da yawa daga cikin mutanen da ke zaune a Najeriya suna raina ƙasar Nijar, wanda ya rage saura in kwanaki ranar Lahadi za su ƙarasa zaɓensu. Allah ya sa su yi zaɓen lafiya su ƙare lafiya. Wanda yake kan gaba, Allah ya subhanahu wa ta'ala in shi ne mafi alheri, Allah ya tabbatar wa da mutanen ƙasar. Muna fatan alheri ga ƙasar Nijar, Allah ya zaunar da ita lafiya. Amma na faɗa nake cewa wallahi yanzu rayuwa a Nijar ya fi tabbas akan rayuwa a Najeriya. Ta yadda Najeriya ba wani mahaluki da zai ce maka sai wasu 'yankuna waɗanda ba su wuce 1% ma, su kaɗai ne za ka ce maka suna samun wuta tsayayya. Su kaɗai ne. A daidai lokacin da ba a ɗauke wuta a nan, ake ɗauke wuta a nan, a can ba a ɗauke wuta. A daidai lokacin da matsalar tsaro a nan, can ba wannan matsalar. Dan yanzu ba za ka zo ka ba hanya ba kana fama da wannan tashin hankalin. Dan yanzu wanda ke arewacin Najeriya da ya kudancin Najeriya, billahi gare shiga Nijar ya fi mai sauƙi, ya fi masa sauƙin rayuwa. To wannan shine abu na farko. Shi yasa za ka ga hatta abin da ya shafi jami'an tsaro wajen kwarjininsu, ba za ka taɓa haɗa jami'in tsaro a ƙasar Nijar ba da Najeriya. Shi yasa 'yan sandansa a can ma kawai iko ake ce musu. Saboda ka isa ka so wai ɗan sanda ne zai sa maka gate, wai shi zai taso ya same ka? Ko road block ba a sawa, duk wanda ya sani ya sani. Kyalle kawai suke ja. In sun zo kai za ka sauka a motar kai fakin ka je ka same su. In ka ga sun zo sun same ka, to sai dai in sun ga alaman kai baƙo ne, sun ga baƙon lamba, kai ba ɗan ƙasa ba ne, kuma sun ga alamar kai malamin addini ne, to sai su girmama ka su zo su same ka. Amma yanzu ku kalli irin rashin mutuncin da ake yi wa jami'in tsaro a Najeriya. A yanka, a babbaka, a ƙona, a yi bidiyo. Sannan wanda ya haka kuma ya ma jami'in tsaro wannan, gobe ka gan shi ya fito ya ci gaba da harkokin shi, ya ci gaba da yawon shi. To lokacin da ya zama rayuwa baka da ikon ka rayu a gidanka lafiya lau, baka da ikon ka ba hanya kana da aminci, me kuma ya rage maka a rayuwa? Me ya rage a rayuwa? Babu. To wannan mutumin yana nan. Kowa ya ga abin da ya fara faruwa yau a Kano, wanda shi yasa kullum idan matsala ta faru za a ji ina yawan cewa idan abu ya faru malamai ya kamata su yi sauri su fito, abin da yake bai buƙatar jinkiri ka a jinkirta. Kowa ya ga abin da ya faru a Kano yau, an fara tada ƙura. An samu wasu matasa su ma sun fara kai farmake-farmake wasu gurare. Sannan su ma sun ba da deadline, sun ce duk wani ɗan ƙabilar Ibo ko ɗan ƙabilar Yarbawa shi ma ya bar yanki kaza da yanki kaza, sun ba da deadline. Kaga na farko rashin ɗaukar mataki na hukumomi da ya dace a karan farko, wanda zan zo zan yi magana. Sannan na biyu, idan abu ya faru malaman addini su yi su faɗawa mutane abin da yake na daidai don al'umma ta tsayu a kan shi, kar a je a faɗa abin da ba daidai ma. Ba daidai ba ne a dinga bari koyaushe sai ɓanna ta faru sana zo a yi tunanin cewa ga yadda za a gyara ɓanna. A'a, kafin ɓanna ta faru a hana ɓannar faruwa shine kaɗai zaman lafiya. Wannan shine. A ƙarƙashin wannan da haka za mu ga cewa makircin da aka fara shiryowa, wanda magana ce ta Fulani aka zo aka fara yi da sunan cewa Fulani 'yan ta'adda ne. Ina so a nan wajen akwai wasu gwamnoni guda biyu da suka yi ƙoƙari, kuma kowa ya sani cewa wannan makarantar ɗabi'ar ta sunnat ta shine duk mutumin da yi abin arziki idan gaba ya zo ta yaba masa ta ce wane ya yi abin arziki, wanda kuma i na tsiya to lokaci yana zuwa wannan makaranta za ta yi bayani, sannan kuma tarihi zai ruwaito zai kiyaye. Akwai a gwamnan Bauchi Bala Ƙaura, Allah ya ƙara masa lafiya, Yanzu cikin abin da yake faɗa, tare da cewa da harshen Turanci ne, duk da mun san akwai mutanen da ba jin Turancin suke yi ma, wasu suna ƙasashen Faransa ne, amma za mu saka. Ya faɗa, ya ce gwamnan da ya fara yin wannan, ya ce ɗan jam'iyyarsu ne, jam'iyyarsu ɗaya. Ya ce amma ya fi son al'ummarsa da jam'iyyarsa. Ya ce ya kamata ya sani fa, yadda yake ƙoƙarin cewa a tare ƙabila kaza a kashe, shi ma a jihar shi akwai fa irin wannan nau'in ƙabilar tashi shi ma. So saboda haka a irin wannan ne, tare da ba murya zan kunna ba, nake girma nake jinjinawa mai girma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso wajen sanda yake da dama in irin wannan matsalar ta faru, yakan tashi ya taka ya je har wajen da abin ya faru ya gani da idansa. Da haka bari mu ji maganganun shi Ƙauren Bauchi, a mu ji abin da ya faɗa a wannan bidiyo nashi. Bari mu ji abin da yake faɗa.
From wrong and right. Something that is so bad that can divide, that can threaten our unity, our hegemony. You don't do it. I must thank our chairman of the Northern Governors Forum at this occasion, because we are talking of the use of media to promote peace and unity in Nigeria. I think he is a hero in that field. Governor Lalong, with his diverse background, with his minority background, he is leading the northern governors with focus, with a lot of sense. You, the media, you must make sure you single out such heroes for promotion. Not those people that will speak from Ekiti or from Ondo that Fulani should leave their forest. Nobody owns any forest. The forest is owned by Nigeria. Under section 23, 24, 25 of the Constitution, every Nigerian is free to stay anywhere. And let me tell you, nobody had the freedom of the tribulations of speaking.
To, wannan ita ce maganar mai girma gwamnan Bauchi wajen hatta abin da ya shafi constitution, sai da quotation wani wato sakin layi ya faɗi dokar ƙasar nan. To amma mun kasa gane har yanzu yadda dokar nan take aiki ga mutanen arewacin Najeriya kaɗai, ba ta aiki ga ragowar sassan Najeriya, a daidai lokacin da in ka haɗa gabaki ɗaya ɓangaren Yarbawa da Inyamurai, ɓangaren Yarbawa fa bai wuce jihar Neja ba, ɓangaren gabaki ɗaya in ka haɗa bai fa wuce jihar Kogi ba fa, ko jihar Kogi. Wannan mun ji kaso na ɗaya na bayanin da yi. Bari mu tafi kaso na biyu cikin bayanin da shi ya yi. Bari mu tafi kaso na ainihin wato biyu cikin bayanan da shi ya yi.
Some of us told them with all modesty and humility, "You are wrong." But the person that is most wrong is the governor of Benue State, my brother and my colleague, Governor Ortom. He started all this. If you don't accommodate other tribes, we are also accommodating your tribes in Bauchi and other places. We have so many Tiv people working in farming in Alkaleri, farming in Tafawa Balewa, farming in Bogoro. Has anybody told them to go? We have not, because it's their own inalienable right to be there. We have Yoruba people in Bauchi for over 150 years, even before the birth of Nigeria. Nobody has spoken to them. Some of them have risen to become permanent secretaries in Gombe, in Bauchi, and in Borno. And now, because a Fulani man is practicing the tradition of transhumance, pastoralism, he has been exposed to the vagaries of the forest, the animals, and now the cattle rustlers who carry guns, kill him and take away his commonwealth, that is the cows. He had no option but to carry AK-47 because the society and the government are not protecting him. What is his fault? It's the fault of the government and the people. You don't criminalize all of them because in every tribe there are criminals.
If cybercrime is being practiced mostly by one tribe, you don't criminalize the whole tribe that they are criminals. We should be very sensitive. I'm happy with what the chairman has said. We have to be careful. And you as journalists, you must exercise restraint.
To, wannan shine jawaban da shi mai girma gwamna ya yi cikin harshen Turanci, wanda daga ƙarshe saƙo ne ya dunkule ya aika cewa gwamnan Benue shine farko ya fara yi, sannan ragowar gwamnoni suka ɗauka na kudancin Najeriya. Ya faɗi cewa jam'iyyarsu ɗaya, amma shi ya fi son al'ummarsa akan jam'iyyarsa. Don idan kana da al'umma, kowace jam'iyya ka tsaya za ka ci zaɓe. In ba ka da al'umma, ita kanta ba wata jam'iyya da za ta tsayar da kai, don ba hauka take yi ba. Ta tsayar da kai babu amfanin da za ka yi mata, ba zai taɓa yiwa ba. To kun ga shi gwamnan Bauchi, wato Alhaji Bala Ƙaura, ya yi ƙoƙari wajen fitowa ya faɗi irin waɗannan maganganun. Haka ma mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru, shi ma ya yi magana, ya faɗi irin wannan maganganun wanda ya yi cikin harshen Hausa. Ga abin da yake faɗa.
Abin da muke kira ga duk shugabanni, gwamnoni da sauran shugabanni a ko'ina a Najeriya shine su ma su fito su kare hakkin duk wanda yake zaune a ƙasarsu. Kowane ɗan Najeriya yana da dama ya zauna ya yi aiki duk inda ya ga dama. In ya karya doka, a hukunta shi. Amma babu yadda za a ce domin mutane kaɗan na wani ƙabila suna wani rashin mutunci, sai a ce duk 'yan ƙabilan su ma in aka gansu a kashe su, in aka gansu a kira su da wasu sunaye. A tarihin Najeriya akwai lokacin
To, duk da bai ƙarasa maganganun nashi ba cewa a tarihin Najeriya, amma abin da shi mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru, yake magana shine dole ne ga ragowar gwamnoni su tashi su ɗauki mataki wajen cewa kowa a dokar ƙasar nan yana da 'yanci ya rayu. In ya tabbata ka karya doka, ka yi abin da ba daidai ba a gurin, a hukunta ka yadda doka ce ta zaunar da kai. Akwai kuma dokar da ta tanadi in ka yi abin da ba daidai ba a hukunta ka. Amma ba mu san yadda aka yi ma ta yadda kawai ake yin hukunci ga wasu mutane, wasu mutane ba a yin hukunci. Wayannan su ne gwamnoni guda biyu a yanzu da muka ji a waccan matsalar da wannan matsalar sun yi magana. Da haka muna musu fatan alheri, maganar da suka yi a madadin al'ummarsu, kuma wannan shine abin da ya kamata a ce sun yi. Yanzu muna bin bashi ga duk wani gwamna a Najeriya cikin shawarwarin da zan bayar. Don wannan matsalar, wallahi in ba manya sun shiga cikin ta ba, wallahi ba za ta tsaya ba, kuma za a ci gaba da amfani da ita ana yamutsa ƙasar. To tun kafin abu ya kai ga lalacewa, mu idan ya faru za mu fito mu faɗa. Yana ciki shine duk mutumin da ya bar arewacin Najeriya ya shiga kudancin Najeriya, daga ran da ka riga ka haura gadar Kogi ka shiga, kowa ya sani, wallahi daga nan za a fara treating ɗinka yadda ka san ka fito daga wata ƙasa ka shiga wata ƙasa. Kowa ya sani, kowa ya sani. In kai musulmi ne aka ganka da alamar musulunci, a ce maka Boko Haram kai tsaye, babu sirkawa. Yana cikin abin da ake yi, idan motar ka ko lalacewa ta akan hanya a wasu garuruwan, haka ake zuwa a ja motar a ɗauke ta kai tsaye, a zo a gallaza maka wata irin tara. Dama manufar shine a wahalar da kai. Kai za ka ga akwai dokoki da ake ƙirƙira fa, wa'annan dokokin suna aiki ne ga ɗan dokar ta aiki ga kowa da kowa. Haka ake. Yana ciki, ‘yan iskan gari ne fa, za ka zo kana gini ko kana wata sana'a, kawai sai su zo wai su aikinsu sai ka ba su nasu, wanda su akwai mutanensu a nan. Sai mutum ya sai fili ya fara gini ya gama, ba wanda ya damu da shi. Amma can kana sayan fili za ka yi gini, sai ga wasu 'yan iskan gari sun zo sun ce maka wai dole sai ka dinga ba su return kafin ka yi gini. Kuma za ka ga ba sa wa mutanensu haka, al'ummanmu suke ma haka a wannan yankunan. Ana ganin cewa kai aiki ma mai mutunci in kana yankunan baka isa kai ba, su ya kamata su. Wannan yana cikin abin da ake mun faɗa a nan gurin. Muka ce ga motoci nan luxurious Daga mafi yawanci ba mutanenmu ba ne ke da mallakin motocin, mutanensu ne. In ka zo ka shiga sana'ar, in motar ka ta tashi daga nan ta kudanci, za ta je da fasinja, amma ba ta isa ta dawo da fasinja ba. In ma ba ka yi sa'a an ƙona motar ba. In ka motar ta dawo empty ne ma ka yi sa'a. Amma in ba sa'a ba, da sun gane mai wannan motar daga arewacin Najeriya yake, musulmi ne, to banka mota wuta za su. Sannan yana ciki abin da yake ainihin wato faruwa. Kamar yadda na faɗa, mafi yawanci hukumomi sukan ƙirƙiri dokoki ba don kuma kawai don su yi aiki ga al'ummanmu, amma za ka ga dokokin ba sa aiki ga al'ummansu. To, jama'a, matsaloli suna faruwa. Don mutumin da ya kalli abin da ke faruwa a yanzu ya san cewa abin da ke faruwa a yanzu yana da tada hankali. Zan ɗan sassaka wasu bidiyoyi cikin faɗace-faɗacen da aka yi kwanan nan, ba zan saka duka ba don kada ya tashi hankalin wasu sosai. Yana ciki shine kwanan nan a kalli abin da ya faru a 'yan kwanakin nan akan abubuwan nan. Abubuwan da aka yi a Ibadan ɗin nan, jama'a, abubuwa sun yi tsamari, abubuwa sun lalace ƙwaran gasken gaske, abubuwan da suka faru. Amma bari mu saka rahoton BBC kafin mu zo mu saka bidiyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Bari mu zo mu saka rahoton BBC kafin mu zo mu saka.
Kasuwar Shasha da ke karamar hukumar Akinyele. Hakan dai ya biyo bayan artabu da aka samu tsakanin Hausawa da Yarbawa a kasuwar da ke wajen birnin. An samu rahoton salwantar rai da kuma jikkata, kana da kona dukiya. Wakilinmu na Legas, Umar Shehu Elleman, ya aiko mana da wannan rahoto.
Yanzu haka dai jami'an rundunar 'yan sandan jihar Oyo sayar da hatsi da nau'ukan sauran kayayyaki na sayar da sayarwa a kasuwar Shasha Kawanya, sakamakon rikici mai muni da ya faru a tsakanin Hausawa da kuma Yarbawa waɗanda suka daɗe suna tare. Ga wani lokacin da wannan rahoto, wurin rikicin talafa, sai dai kuma da ke ci gaba da neman mafaka a wasu gidaje da wajen gari. Wata
Wannan rahoton da ina ganin gidan rediyon Voice of America ne
daga Mr. Taiwo Adisa ta nuna cewa gwamnan ya ba da umarnin a dawo da doka da oda. Dokar hana fita ta fara aiki ne daga ƙarfe 6 na yamma zuwa ƙarfe 7 na safe. Alhaji Usman Yako shine shugaban kasuwar Shasha, ya ce an makara wajen kafa dokar da gwamnati ta sanya a yankin Shasha.
Sautin bai fita ko? Sautin bai fita da kyau, haka suka ɗauke shi wajen abin da ya shafi abin da ke faruwa. Amma kaji, tun abu ya fara yana farko-farko kafin ya ɓaci, ya kamata a sa dokar ta ɓaci. Sai da aka je aka ƙonewa mutane gidaje, aka ƙone kasuwa sukutun tun daga farkonta har ƙarshenta. Yanzu cikin abin da na gani na hotuna ɗazu, police station ne fa, amma na aka zo aka kawo gawawwakin mutane masu yawa aka ajiye a bakin police station. Wanda sanda matsalar nan ta fara, da gwamnati ta sa dokar ta ɓaci abin yana farawa, da wani abin bai ɓaci ba ya kai ga haka, amma ba a yi ba. Kaɗan daga cikin wato a bidiyoyin da suka ainihin wato faffaru, bari mu fara kunna wannan mutane su ga abin da ya faru.
Can you see the Hausas running? They are running for their life.
Abubuwan da suka faru wanda ya kai ga ƙone dukiyoyin mutane Da kisan rayuka, abin ya yi muni ƙwarar gasken gaske. Kullum muna faɗa cewa bai kamata ba rayukan al'umma da dukiyansu ya zamanto abin wasa a ƙasar nan. A ji mutum ya fito ya ilani ya sanar da ta'addanci, ana jin shi kafin abu ya faru a ɗauki mataki. Ba za a ɗauki mataki ba sai al'amura sun zo sun lalace, sun zama abin da suka ainihin wato zama, sannan za a yi tunanin ya kamata bari a zo a ɗauki mataki, wanda a lokacin abin zai zamanto wala tahina manas ne. Ga wannan.
Can you see the Hausas running?
Wannan bari mu gani haka ba.
Za gani sai dai muryar ba ta.
Can you see the Hausas?
Bari mu amfani da wannan.
Can you see the Hausas running? They are running for their life.
Jama'a, nan mutane ne fa ake korowa daga wanda ake bigewa sai wanda ake kashewa. Nan wuta ne.
See, see, see war for Naija. See everywhere. See war, everywhere don turn blue. See war. See war. See as dem dey, wọ́n yẹn ń jó trailer. Hey, Hausa ti dáràn nílé yìí o. Jesus Christ.
Wanda da al'ummar da dama ke so a yi mata, ana iya mata kowane irin cin mutunci. Yanzu 'yan tanka wanda suke tuka tankar mai, ai za ka ga masu open body ana musu abin da ba a yi ma 'yan tanka a zauna lafiya. Don me? Sai dan kowa ya san cewa masu tuka tankin mota kansu a haɗe yake, ta yadda in ka taɓa na gabacin na arewacin Najeriya, ka taɓa na kudanci. In ka taɓa na kudancin Najeriya, ka taɓa nawa na arewaci. To gaskiya al'ummanmu da suke zaune a wa'innan yankunan yana buƙatar sai sun samar da haɗin kai tsakaninsu. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, yana buƙatar malaman addini dole sai an tashi an ci gaba da bayani, wajen bayani ta ɓangare biyu: jan hankalin gwamnati cewa duk sanda wannan abin ya faru a ɗaukan masa matakin da ya dace, da kuma karantar da mutane. Wannan kuma ya shafi hatta malaman da suka fito na addini a wa'annan yankunan, dan abun baƙin ciki, Yarbawa wannan mafi yawancinsu musulmi ne. In an tayar da faɗa da sunan ƙabilanci, za ka ga musulmi ne zai zo ya kashe ainihin wato musulmi. Abin da zai faru kenan. Malamai su yayata karantarwa da faɗakarwa wajen hatsarin faɗa akan ƙabilanci, da kuma jan hankalin gwamnati wajen in wannan matsalolin sun faru, to gwamnatoci su ɗaukar musu matakin da ya dace kafin abu ya dinga lalacewa. Sannan mataki na uku, wanda ya shafi su kansu wato hukumomin ne. Matakin da gwamnan jihar Kaduna ya fito ya bayyana matsayinsa, gwamnan Bauchi Bala Ƙaura, to wannan shine matakin da ya kamata. Naka yanzu tsakani da Allah lokaci yayi da ya kamata duk wani gwamna da ke arewacin Najeriya Ya fito ya haddada mutanen nan, ya tunatar da su cewa gwamnonin nan da suke bari ana kashe al'ummarsu a can, ya kamata su sani su ma fa akwai al'ummarsu a nan. Da yawa daga cikin shugabanninmu suna jin tsoron su fito su yi magana ne, ba don komai ba wasu saboda wani yana da tunanin zai yi takara, zai nemi shugaban ƙasa nan gaba, kuma kada ya zo ya maganar da nan gaba za ta ba shi matsala. A ba ku kuke yawan karanta ba cewa qul allahumma malikal mulki tutil mulka man tasha, ko ka faɗi abin da ya dace sai kai. Akwai al'ummar wata jama'a a can, nan ma akwai al'ummar su. To in suna so a tsare al'ummar su a nan kada wani, to su tsare wata al'umma da kenan. In aka ji gwamna magana da kansu yanzu, to dole ba dan Allah ba gwamnonin nan ba za su dinga bari abin nan ya ci gaba da faruwa a ƙasashen su ba. Amma in kawai mutanen gari ne za su ci gaba da ihu da hayaniya, wallahi in sai dai mu faɗa kawai a babin sauke nauyin da Allah ya ɗora mana, amma babu abin da zai gyaru, kuma ba za su gyara komai ba. Wannan shine kiran da muke yi. Sannan abu na huɗu, yanzu mutanenmu idan suna buƙatar gyara, in ba ku haƙura da wani abu ba za ku samu wani abu ba. Mutanen nan yadda suke ganin cewa suna da wani amfani gare ku, kuma akwai amfanin da kuke da shi. Akwai abin da ba za su iya rayuwa ba, ba su da shi, dole daga nan suke samun shi. Yanzu ya kamata ku yanke alaƙar kai duk wani abu daga nan arewacin Najeriya. Amma babban matsalan wancan rashin haɗin kan da na faɗa, yanzu ana iya ɗaukar mataki a samu ɗaiɗaikun mutane su zagaye, saboda su suna ganin su kuma yanzu dama ce da za su je su samu kuɗi. Ka je ka gama samun kuɗin, sai ka samu a banka wa dukiyar wuta kamar yadda yanzu kaga an yi, ko a tare ka a ƙwace kuɗin, ko a kashe ka daga ƙarshe. Da haka mutanenmu, wayannan su ne matakai guda huɗu: su samar da haɗin kai wayanda suke zama a yankunan nan tsakaninsu. Na biyu, yanzu duk abin da kuka san cewa ba za su rayu ba sai da shi, kuma babu shi a yankunan su, doga daga nan ake buƙatar shi, ku yanke kai abin yankunan su har sai an dawo an gyara matsalar nan. Na uku, malaman addinin Musulunci su fito su bayani wajen karantar da mutane hatsarin faɗa akan ƙabilanci, tare da abu ya faru su ɗauki mata. Ya kamata mu san matsayin shi akan irin waɗannan abubuwan da ke faruwa. Idan al'ummar da take can wajen jinsin ku ɗaya, addinin ku ɗaya, aka tashi ana kashe ta, to ya kamata wanda suke yin wannan kuma hukuma tana kallon su a can, waɗannan gwamnonin suka zira musu ido, ku faɗakar da su cewa su tuna fa cewa akwai yarjejeniya ta zaman ƙasa ɗaya da mutunta doka, yadda al'ummarsu da ke rayuwa a nan ta rayu cikin aminci, su tsare wata al'umma a can ta rayu cikin aminci ba tare da tsangwama ba. Idan suka fito suka fara yin wannan a matsayinsu na gwamnoni, ina tabbatar muku matsalar nan za ta gyaru. Za mu buɗe layi mu ba da dama ga masu kira mu ji menene ra'ayin mutane. Amma da wa'annan, in ana so a magance wa'annan matsalolin, wa'annan su ne shawarwari guda huɗu da wallahi muke bayarwa akan wannan matsalar. Bari mu bayar da namba mu ji mutane su kira menene ra'ayinsu. Akwai 080378394 sai 50. Akwai 080681126 sai 43. Wannan ita ce nambobin da za a kira. Bari mu saurari mu ji menene ra'ayin mutane, menene kuma fahimtar su. Namba akwai 0803783 sai 9450. Wannan ita ce namba ta farko da za a kira. Sai 08068112643. Wannan ita ce namba ta biyu da za ka zaunar da ainihin wato ƙasan nan lafiya. Amma dai ga kira nan ko? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mai magana? Wannan abun kamar sai ka ɗan ƙara shi. Mai magana?
Mai magana Usman ne daga Akure.
To Malam Usman, me ke faruwa ne a Akure? Ondo.
To Akure da yanzu dai mu dai muna lafiya kaɗan. Na so abin da ke faruwa a yammaci, wato generally, Malam, ka riga ka yi magana rashin haɗin kai na mu mazauna kudanci. Ba mu da haɗin kai.
Babu.
Saboda akwai son rai wanda kowa dai ya zauna dai kamar dai muna zaman marina. In ka san shi Malam Bahaushe yana da wani matsala guda ɗaya. Sai abu ya lalace ne yake neman ina dan uwana yake a zauna a gyara. Wanda yake abin da muke fama da shi kenan ana.
Na gane.
So secondly, kamar da ka yi ta kamar yadda ka nuni da shugabanninmu a arewa sun yi sakaci wanda yake dole ne su taso su nuna cewa suna kishin mu da muke nan, su kare haƙoƙinmu. Dole ne ƙasa dai ta haɗa mu bayan da za mu yi. Ko ba haka ba, malam?
Haka ne, gaskiya ne.
Saboda haka idan ƙasa ya haɗa mu, dokokin ƙasa sun haɗa mu, to ashe muna da haƙƙin mu zo mu zauna a cikin ƙasar nan mu yi kasuwanci, wanda yake ba mu da wannan haƙƙi a nan.
A nan ba ku da wannan haƙƙin.
Za ka yau a nan za ka tsaya, Bayarabe zai tsaya a gaban ka ya ce ma kana warin dabbobi, kana warin wane ne, ya za ka zo ka faɗa masa abin da ka ga dama?
Ba wani.
Saboda haka shi ka ban masa ƙasa, ƙasa ce shugabanku, ɗan uwanku ƙasa. Saboda haka ka tafi ka ba su wuri.
Mm.
Idan ƙasa ya haɗa mu, dokokin ƙasa sun haɗa mu, to wanda yake secondly, ko kuma ce thirdly, muna da matsala na sadarwa, media kamar irin wannan ko kuma gidan jaridu da sauransu.
Network ɗin nan kamar ba shi da kyau. To ka canza shi mana, kamar da shi MTN ɗin, ka gani ko ya fi dama dama. Ci gaba.
Na'am. So idan muna da matsalan media ko kuma yaya ta labaru, abubuwa da ya kamata mu faɗi mu kare kanmu, ko kuma mu ma mu nuna cewa eh, muna da abubuwan da ya kamata, mun san su, dokokin ƙasa ne, mun san haƙoƙinmu, sannan ba mu da media wanda za su yi mana wannan aiki, to dole za mu samu matsala. Ba wai makaranta ne ko kuma masu ilimi ne ba mu da su a arewa.
Gaskiya ne.
Amma muna da ƙarancin waɗanda za su fito su kare haƙƙin 'yan arewa. Kamar yadda ka faɗi, malam, ka yi batun misali gwamnoninmu, wani sai ya yi kwaɗayin zai je gobe ya nemi shugaban ƙasa, yana jin tsoron kar a yi amfani da abin da ya faɗi a wurin kamfen.
Gaskiya ne. To yanzu Malam Usman, yanzu daga ƙarshe menene kiranka?
Eh, to ni dai yanzu abin da nake kira a nan, kamar yadda malam ya yi magana, jaddadawa a haɗin kai namu na 'yan arewa a nan Kurmi. Sannan ba arewa kawai ba, ba abun nufi ba nan Kurmi, mazauna nan Kurmi kawai.
Ya ina ji.
Yawa.
Rufe wannan.
Waɗanda kamar kishi, misali yau kamar a ce yau to bari a daƙile hanyar kasuwanci tunda suna da buƙatar wasu abubuwa namu.
Eh?
Mu taka mu wannan abun birki na zuwa wani lokaci mu gani shin ya za su yi.
Gaskiya ne.
Wannan abin da na sani ne.
Wanda yake inda za mu yi haka, to dole za mu cikin ɗinsu.
Na yadda.
Duk wani rawan kan da wani Bayarabe ko wani Inyamuri yake yi da shi, wallahi wallahi na fi shekara 30 ina nan.
Buɗe mun hotspot ɗin nan. A nan.
Duk wannan na san wayannan abubuwa a nan. Saboda
Wato ka fi shekara 30 a can.
Saboda haka that's it.
Na gane.
Saboda haka duk wani suka nasu na wani wai a'a, menene suke nufi, menene suke nufi ne a gabana, a gurina, a gabana, kamar yadda ka ajiye takarda a gabanka, haka nake kallon su.
Ka ce ashe
Wanda yake ba duk komai yawa, wanda yake ba duk komai ne zan ka.
a ce har Yarbanci kana ji kenan.
Eh, to wannan dai kamar wannan kuma za mu kawo raha ciki kenan. Wannan wani serious issue ne, malam.
Na gane.
Wannan ni ban taba fitowa irin wannan media ba, amma wannan abu ne dole ne in fito in wannan magana.
To daga ƙarshe menene kiran ka, Malam Usman?
Eh to malam, ka riga ka yi kira. Yes, malam, ka yi kira.
To muna maka fatan alheri, Malam.
Haɗin kai. Dole ne malam, na dole ne muna son haɗin kai.
Muna To muna fatan alheri, Malam Usman, da wannan gudunmawa. Allah ya saka da alheri.
To madalla, madalla.
Assalamu alaikum.
Alaikum.
Na mai magana?
Sunana Sanusi Ahmad.
To Malam Sanusi Ahmad, muna jin ka.
Malam, muna muku fatan alkhairi kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya riko da hannunku wajen wannan faɗakarwa da kuke ƙoƙarin yi dukkan abin da ya taso a cikin al'ummarmu.
Amin amin, Malam Sanusi.
Ni malam, dan dai wannan faɗakarwa ce ake, amma mara abin yana da matuƙar ɓata rai. Yanzu kwanaki abin da ya taso na Kuka Sheka,
Kuka Sheka ko mati ma ko Kuka Sheka ko mati kuka dai.
malaman musulunci
To malam, kaman
tashi tsaye wajen na'am wajen faɗakarwa da shi na Sokoto ba.
Kace Kuka Sheka na ce ko dai
Lokacin da malamai suka tashi tsaye wajen faɗakar da gwamnati cewa ga abubuwan da suke tasowa kuma akwai abin da zai iya faruwa nan gaba. Domin wannan abin da yake yana zagin musulunci ne da kuma musulmai, kuma abin hamma ya tafi mutuncin shugaban ƙasa. Kaga sai Garba Shehu ya fito ya wanke shi, ya nuna cewa duk ɗan Najeriya yana da ‘yanci ya rayu inda yake so.
An yi haka gaskiya.
Yawwa, suka nuna cewa abin da ake yi ba daidai ba ne ba, kamar musulunci yana nuna zai kai mai hari ko wani, suka nuna dai ba su ji daɗin abin da malamai suka yi ba, suka kware ma malaman musulunci baya. To amma yanzu wannan abin da ke faruwa malam, ta kusan kwana 2 za a shiga na uku, ana cin mutuncin mutanen arewa, ana kashe su, ana ƙona dukiyoyinsu. Amma har yanzu ba mu samu wata sanarwa ba daga gwamnatin tarayya ta nuna baƙin cikinta ko ta kai ma al'umman nan gudunmuwa na kare rayukansu da dukiyarsu. Abin yana nuna mana dai kamar mu 'yan arewa ba mu da wani 'yanci a Najeriya, ko an kashe mu an lalata dukiyarmu, ba mu da wanda zai tsaya ya jagoranci al'amuranmu ko ya nuna baƙin ciki akan abin an taɓa mu. Yanzu wallahi malam, ina rantse maka da Allah, da mutum ɗaya aka kashe a kudu, a arewa ɗan kudu, wallahi ƙasashen waje ma da sun yi ca sun ce an yi ta'addanci. Amma ga shi wannan duk cin kashin da ake wa mutanen arewa, har yanzu shugabannin namu ma na Najeriya wanda su wakilanmu ne, har yanzu ba su ce komai ba. To mu dai wannan abin da za mu ce gaskiya muna baƙin ciki nan wakilci da wakiltar da shugabanninmu suke mana, domin har ga Allah ba sa nuna damuwa a kan rayuwarmu da dukiyarmu, har ga Allah. Magana ta gaskiya, abin yana mana baƙin ciki, yana ɓata mana rai.
To daga ƙarshe menene kiran ka, Malam Sunusi?
To har ga Allah kira na dai, tun da dai shugabanni ne Allah ya dora ma wannan nauyi. Ya kamata a nuna
To Malam Sunusi, salula taka tana da salula ta.
Ewa, ina tare da ku malam, ina jin.
To ina ji.
Hinda sun ce ƙasa ɗaya ce al'umma. Ya kamata duk adalci kamar yadda ka kula a karatukanka. Adalcin da za a yi ma wa'ancan a yi ma wa'annan. Mu dai ba bakin haure ba ne ba. Yadda suke 'yan Najeriya haka muke 'yan Najeriya. Ya kamata duk matsalar da ta taso ta taɓa mutunan kudu ne ko mutunan arewa, shugabanninmu su ji tsoron Allah. Wannan jagoranci da Allah ya ba su kuma su sani a zai tambaye su. Su ji tsoron Allah, su tsaya akan haƙƙin kowa, a kare mashi haƙƙinsa da mutuncinsa. Kuma muna nuna baƙin cikinmu akan wannan abu da ya faru. Muna fatan mutanenmu da suka rasa rayukansu Allah ya karɓi shahadarsu.
Amin, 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 amin.
Wa'anda kuma suka rasa dukiyoyinsu Allah mai da musu da mafi alkhairi.
To amin, amin.
Wa'anda suka ji rauninnuka Allah ya ba su lafiya.
To amin, amin malam.
Ko kuma da kuke ba da gudunmawa malam, Allah ya riko da hannunku.
To muna godiya Malam Sunusi, Allah ya saka da Amin, amin, amin.
Allah ya taimaka ya
Assalamu alaikum. Na'am, wake magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Wake magana?
Malam ina ne? Kana magana da Muhammad Muhammad Bello Saidu.
Muhammad.
Kana magana da Muhammad Bello Saidu malam.
To Malam Muhammad, muna ji.
Bello Saidu.
To muna ji Malam Muhammad.
Malam, na farko shawara da zan bada tukuna kan cewa abu wa'annan mutane da suka, kana ji na?
Muna ji.
Kana ka tare ni?
Ana tare da kai, ana ji. To ina ganin baka ji Malam Muhammad, sai ka sake kira.
Wa'anda suka rasa ransu malam, Allah ya gansu.
To amin, amin, amin.
Sannan abu na biyu da yanzu ne shine
Ana jin ka Malam Muhammad.
Abu na biyu da nake magana a nan shine malam, game da shugabanninmu da suke wakiltar mu a ɓangaren mu na ɓangaren arewa. Kamar abin da kai magana zan ce kamar Bala Kaura. Sannan Kwankwaso shi ma Allah ta kamata da alkhairi, kan namiji ne. Hello?
Muna jin ka Malam Bala, Malam Muhammad kai.
Yawa. Wa'annan mutane da suka aikata mana irin wannan abubuwa a wuraren su malam, mu ma kaman arewacin ma akwai muna da irin wannan mutanen.
To Malam Muhammad, kamar fa layin naka yana da mushkila. Kamar layin naka yana da mushkila Malam Muhammad. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa ke magana? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am. Wa alaikum assalam, muna ji.
Kana so ne?
A'a.
Ya mana alama ne?
Malam Muawiya, muna program ka bugo baka san me ake yi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa ke magana?
Malam, kana magana da Suyuɗi Lawal Ikara.
Suyuɗi, Malam Suyuɗi, muna jin ka.
Daga garin Ikara, karamar hukumar Kaduna.
To Malam Suyuɗi, muna ji.
A malam, wai da Allah wannan abin da yake faruwa. Ana ji?
Muna ji.
Wai shi shugaban ƙasar nan namu ba shugaba ne na dukkan ƙasa gaba ɗaya ba?
To wallahi wannan tambaya ina ganin can ya kamata ka wurga musu ita ne.
To malam, ni abin da nake gani. Shi yanzu duk wannan abubuwan da yake faruwa bai sani ba?
To.
Wallahi ni ma ba zan iya sani ba, ya sani ko bai sani ba. Ina ganin da za da za
To shi yanzu ina ganin malam, ka san sanda ya rashin lafiya ana ta wani jita-jita na cewa anya ya ma mutu fa, ba shi ba ne ya dawo, wani ne kawai suka sa mana shi yake mulkan mu.
Wani albashir daga Sudan ko?
Yawa, eh malam. To ni sai nake ga anya wannan maganar ba haka take ba.
A'a, kai dai da za ka yi tambaya abin da ya shafi karatun da aka yanzu, wace shawara za ka bayar, wace gudunmawa za ka bayar?
To ai ya shafi karatu malam. To gudunmawar da zan bayar,
Saboda ni kaina wannan tambayar da kake ni ma ban san ta ba wallahi. Kaga bai kamata in ba da amsa akan abin da ni ma ban sani ba.
eh haka ne.
To ina jin ka.
To amma sai nake ganin shi kamar ya ware arewa ne, yana mulki ne a kudu.
A haka kake fahimta kenan.
Yawwa, abin da nake gani kenan.
To yanzu menene?
Kuma gaba ɗaya ƙabilar tashi da ya fito daga ciki yana ma nuna shi ba ɗan ƙabilar ba ne.
Wato ba ta su yake ba.
Ba ta su yake ba kwata-kwata.
To yanzu menene kiranka kuma menene shawararka?
Shawarar da zan bayar, makusanta kusa da su masu iya faɗa musu su ji. Ba ma shi kaɗai ba, har da gwamnoninmu. Da Allah su musulmai ne. Da su ji tsoron Allah, su sani cewa akwai ranar da za mu je gaban Allah wanda duk waɗannan abubuwan da suke faruwa ba wasu da wani uzuri da za su kawo. Hisabi za a yi tsakanin bayi. Kuma gaskiya irin wannan tafiyar zai wuya su tsira gaskiya.
Zai wuya su tsira ko?
Gaskiya in dai ba su gyara ba.
Ta ai falala ta Allah ce, ka sani ko su shiga aljanna ko hisabi babu.
Wala
Wato na ji ka dariya irin wato ba zai yi waɗannan kenan ko? Eh?
Malam, kana ji na?
Ina jin kamalar Suwidi.
To gaskiya waɗannan abubuwan abu ne wanda mara hankali da mara tunani ma sai ka ga abin kamar kanshi ba zai ɗauka ba.
To shine na ce daga ƙarshe yanzu me ya kiranka kuma me shawararka?
Kuma gaskiya mutum zai daka ta bibiyan abin da yake faruwa a ƙasan nan, to gaba ɗaya ma sai ka rasa me yake damun ka. Abin yayi yawa. Ana cima musulmi kashi, ana ci mai zarafi. Kuma shugabannin namu musulmai ne. Kuma suna gaba ɗaya ma ba sa son su nuna su musulmai ne.
To Allah ya kiyaye.
Kuma mu da muke da yawa a ƙasar nan, mu muke da rinjaye.
To Malam Suwidi, yanzu na ce yanzu menene kiranka yanzu Malam Suwidi, ko menene shawararka?
Amma suna Ta shawarar da zan bayar a nan, babbar shawarar da kawai su ji tsoron Allah, su kyautata mu'amalarsu da mutane, su dawo.
Ɗaya kenan. Za mu zo insha Allah ba da daɗewa ba za mu yi program akan abin da ya shafi siyasa da izinin Allah. A jiya mun yi magana da wani babban ɗan siyasa a jihar Sokoto, ya ba da shawara cewa yana gani malaman addini dole su shiga harkar siyasa.
Allah
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Na'am.
Sunana Aliyu Muhammad daga jihar Sokoto.
To na Malam Aliyu, muna jin ka.
Malam, Allah ya saka da alheri.
Amin, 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 amin.
Kuma Allah ya fitar da gajiya.
Amin, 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 amin.
Daga komawa kasantuwar ka cewa al'amuran al'umma da addinin musulunci yana gaba da komi a rayuwarka. Da komawa kuma sai ga wannan matsalar ta tunkari ƙasa ko kuma take tunkara ƙasa kusan tun daga inda an ka hito. Tun tana matsayin na ƙabilar Fulani, yanzu kuma ta sauya salo, ta ɗau sallar na biyu na cewa dai a taƙaice magana dai ita ce Hausa Fulani gaba ɗaya aka yaƙi da su. Duk wanda ya kira za a ga galibi ana magana shugabannin mu su ji tsoron Allah. Galibin 'yan siyasar mu, tsakani da Allah mu waƙa mu adalci, mun sani cewa babu abin da a gaban su illa mulkin su. Ba wanda isa yanzu ya tashi tsaye nuna masa siyasa matsayi ne na musulmi cewa ya ji tsoron Allah, ya kwatanta adalci, ya san cewa akwai al'ummar da sun ka zaɓe shi wanda sun yi wakilta matsayin kujera ce, musamman in sanata haki ko kuma ɗan majalisar tarayya.
Illa malamai. Saboda haka dole malamai su gane cewa babu wanda ka yi, duk wanda a musulmi bai yin magana akan malamai don cin zarafi ko wani abu. Wallahi muna magana na akan malamai su dawo inda an ka hito, su koma ga turban nan da an ka hito ta magabata don mi? Saboda ceton al'umma su da addinin su. Ba yadda za a yi ƙasar nan yanzu tana ta haka. Yanzu kowa ya ga lokacin da an kai zanga-zanga yan SARS. Malam Rochas ba malamin addini na ba, ko addinin Kirista ba malami ba ne. Amma ya tashi tun daga ƙungiyar Izala ta mu ta Kaduna, ƙungiyar Izala Jos, ɗariƙar Tijjaniya ma maulidi na ƙasa gaba ɗaya ce. Ya yi shi ne purposely saboda ya faɗa masu shugabanninmu cewa ƙabilar Inyamurai, shi yana da fahimta cewa tabbas sun taɓa al'ummar mu lokacin da an kai zanga-zanga 'yan sa. Kuma ya faɗi cikin jawabai ne cewa ƙabilar Inyamurai kusan miliyan 8 suna zama ne a arewa. Idan Rochas zai yi siyasa da manufa, ya tashi tsaye shigo yankin arewa ya tunkari shugabannin addini. Shi yana da fahimtar cewa shugabannin addinin nan na ƙungiyar addini suke da yuƙa da nama wurin juya al'amuran al'ummarsu. Shi karan kai ne yana ganin cewa hatta 'yan siyasa jagorori suna ansa kiran malamai ne, ba wai su ake ansa ba kira ba, sai dai kiran malaman ake ansa. Ya zo wurin malaman mu yana roƙon su da cewa da Allah su roƙi al'ummar mu cewa abin da ya gabata a yi hankuri, kada ya zama abin ya ɓarke ya zama fitina ta kabilanci don kada a rama. To idan zai irin wannan tunani malam, babu waɗanda ya kamata a ce sun yi fiye da wannan tunani kamar jagoran na addinin musulunci. Wallahi ni ko na kalli 'yan siyasa mu matsayin tabbas hakika suna zalunta mu. Idan dai za a dubi lokacin kamfe a ce an yi zaɓe, ƙungiya membarinta gaba ɗaya ya koma, ala iya a zo a ayyana sunan wani mutum a ce a jiha mai ƙuri'a. Yanzu ni na san sanatar jihar Kebbi da ya yi takara da wani sanata Kirista. Zaɓen da ya gabata, wa'azin ƙasa wanda aka yi a Yawuri gab da zaɓe, ina da yaƙinin insha Allah duk wanda ya zo wa'azin ya san cewa wannan wa'azin ya yi tasiri wurin ganin cewa wannan sanatan ya ci zaɓe. To amma da ƙungiya ta yi kira aka zaɓe shi don kada musulunci ya kaskanta ga hannun kafirci, kada kafiri ya kada musulmi a jihar Kebbi zaɓen sanata, shi kuma sanatan musulmi wani wakin cewa addinin musulunci. Ashe ko abin da ya rage maluman da sun kai kira ga mutane da cewa ko da suna da tunanin cewa zaɓen Kirista ko zaɓen musulmi duka ɗaya ne, sun kai kira gare su da cewa su jiyo su zaɓi musulmai yan uwansu. To kuma haka yanzu haka su adda haƙƙin su dawo su yi kira ga shugabannin nan sun ce al'umma su zaɓa, su gane cewa akwai wasu al'umma wanda suka wakilta. Kuma tsakani da Allah kowa ya san siyasar 98 wadda an kai zaɓe ko kuma 99. An kai lokacin da kusan ga lokacin nan sati ɗaya, sati biyu, wata ɗaya, wata biyu za a ga an ɗauko yan uwanmu wasu ƙonanni, wasu an sassare su, a zo da su, ba wata jiha ta arewa da ba a aiko gawa. Da ƙarshe Najeriya ta yi matsayi cewa a ɗauki 'yan takara guda biyu duka a ba manyan jam'iyyu na Najeriya da PDP da APP wannan lokaci kamin ta juya ta koma ANPP. Aka ɗauki 'yan takara guda biyu dukkanin su Kirista kuma daga ƙasashen Yarbawa, aka ba Olu Falae jam'iyyar APP, aka zo aka ba Olusegun Obasanjo jam'iyyar PDP, wanda ya wajabta da zarar an jefa ƙuri'a an san cewa kabilar Yarbawa su za su mulki Najeriya wannan lokaci. To su suna da fahimta don duk abin da suka suna yi ne da manufa. Idan wuta ta yi wuta suna da yaƙinin cewa wancan lokaci tunda sun yanka sun ga jini, to ko yanzu suna ganin cewa kuma da wannan hitina za su sake kwatan mulki ga hannun arewa. Amma shugabanninmu na arewa sun ɗauka cewa kawai in ma don tsoron cewa gobe kar su fito a ce ba a zaɓen su ƙuri'a yankin kudu, kuma suna ganin mulki kawai ba su da tauhidin ganin cewa Allah shi ka ba da mulki. Wannan aya kawai ana jawo ta na wurin kamfe in an zo inda musulmai yan uwa, amma dai aikace ba a yarda da wannan abu ba, ba a yarda da wannan ayar ba. Saboda haka gaskiya magana ni kira na malamai da sun kai kira ga wancan lokaci an kai zaɓe, wallahi an yi program so 1000 in kai kai in wani ya in dai zan buga waya, wallahi ni malamai su zan fara kira gare su cewa su ji tsoron Allah, su dawo daga kurakuran da sun kai, domin an tafka kurakurai kowa ya sani. Ban mancewa na saurari jawabin da Malam Abubakar Giro ya kwanan baya akan matsalar rashin lafiya ta shugaban ƙasa. Tsakani da Allah kuskure ne ga shugabanni na addini su cewa shugaba yana da wata rashin lafiya, domin ga bayanin da ya yi wallahi akwai masaniya cewa shugaba Muhammadu Buhari ya samu matsala ta rashin lafiya. Amma kuskure ne a ce daidai da wannan lokaci kuma a ce ƙungiya ta yi matsaya a jihar ƙuri'a ga mutumin da tabbas hakika an san cewa ya samu wasu naƙasu na ba zai samu ƙarfin gwiwar making decision making ɗin da ake buƙata ba don a mulki ƙasar nan. Ƙasa ta mai ɗimbin tarin al'umma na Yawan al'umma da kuma tarin kabilanci da bambanci da addini, tana buƙatar mutum mai ƙoshin lafiya wanda addu'a muna fata da addu'a Allah shi ƙara mai lafiya ga jiki ne, kuma Allah shi ba shi iko sauke nauyin da aka kan yi.
Amin.
Amma tsakani da Allah malam, maluma su fito su sauke nauyin da aka gaban su yadda aka yi lokacin kamfe, to lokacin ceton rayuwa ta ala kashe ta ala ƙwace dukiya al'umma. Idan ba su yi ba, wallahi malam, za a kai lokacin da malami zai zo ga wani wuri ya yi wa'azi, ba kyama aqida ta aka ba ko wani abu shi aka kyama kawai, wallahi mutane za su yi rututu da duwatsu. Ba mu fata, amma Ubangiji Allah subhanahu wataala ya karkato malaman mu wancan tunanin da suke cewa wai kira irin wannan wai sauka na daga manhaji na Ahlus sunna. Tsakani da Allah wannan magana bai ma dace a jitar ga malaman sunna, duk wani malami na Najeriya, domin idan kana da imani da yaƙini cewa yaddaka da abin da haka shi yasa ka iya wakilta malamai su zo jiha jiha a yi wa'azi akan cewa a zaɓi wani, to ta ya za a yi a ce kuma kira ga wani cewa ji tsoron Allah ya sauke nauyin da abisa gare a ce kuma shi a hawa da yanzu? Muna fata da addu'a Ubangiji Allah subhanahu wataala ya taimaka ga wannan nauyi da ka ɗauka. Allah ya kare ka ga dukkanin wata masiha da za ta iya tunkarar ka, kuma Allah ya sa wannan aiki ya zama sanadiyar tsira a gare ka. Ƴan uwanmu da suka mutu a cikin waɗannan fitintunu, don ba a san adadin abin da ya mutu ba, duk wani kiyasi da wani zai yi ƙarya ce. Daga wannan bidiyon da ka gwaji, tun daga mutane na rugu suna ruga da gudu suna cikin hakukuwa, wani maciji ya ci zai mutu, wani ya faɗa ruwa ya mutu, wani ya tai can ya faɗa wani gida na wasu ƙabilar da ka nema nema su kashe shi. Saboda haka ba a san adadin da ya mutu ba, amma muna fata duk wanda Allah ya anshi rawa ta cikin wannan fitina, Allah Ubangiji subhanahu wataala, idan dai musulmi ne, Allah ya anshi shahada ta, Allah ya sa aljanna ta kasance ba kuma dukiya da an karasa kuma Allah ya maye musu gurbinta. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
To muna godiya Malam Aliyu, Allah ya saka da alheri. A jama'a,
Ni sai nake ga anya.
wannan makarantar jama'a ba tana kira ba ne zuwa ga kabilanci, a'a. Manufar wannan karatu shine shugabanni su tashi su yi abin da ya kamata kafin wasu yankuna su ɗauka. Shine idan alaikum salam, Malam Muawiya, ka dawo kenan.
Assalamu alaikum. Yana makalla, suna na Mu'awiya daga jihar Sokoto.
To na muna jin ka Malam Muawiya.
Yana makalla, ana da tambaya kan abubuwan da ke faruwa a Najeriya.
To ko dai za ka yi ƙarin bayani ne?
Ƙarin bayani su akan makalla, amma akwai kuma alamar tambaya. Wai shi shugaban ƙasar nan, social media shi ko kuma masu kai masa labarin suna kallon kawai abin da ke faruwa na matsaloli a arewa ne, wanda kudu ko yaya?
To wallahi wannan ina ganin wannan saƙon naka za su ji.
Wallahi malam, abubuwan da ke faruwa, irin cin kashin da ake yi wa addini, ana yi mana mu'amala ta 'yan haya da 'yan gida. Kuma daga ciki akwai matsalolin 'yan siyasa namu.
Gaskiya gaskiya ne.
Wani ɗan siyasa wancan lokaci, ban manta da irin waɗannan matsaloli suka faru. Ɗan arewa ne ya je kudu saboda wannan matsalar. Da yake lokaci ne yana da guri na wata takara gaba. Amma yanzu in haka ta faru sau 100, in ba lokacin kamfe ya ba, wallahi 'yan siyasa ma baka jan bakin su. Wani zai fito ne daidai lokacin ya yi magana saboda manufar shi ta siyasa. Wallahi kashi 90 cikin ɗarin su ba addinin nan ke gaban su ba, maslahar kansu suke amfani da ita.
Al'umma fa.
Shi kuma shugaban ƙasa ya kasa yi abin da ya kamata. Don duk Najeriya ba mai ƙarfin iko ga wannan sama da shi.
Gaskiya.
Amma da yanzu a ce ɗan kudu ne arne aka kashe mutum ɗaya a arewa, da kan shi za ka ji ya Allah wadai, ba wani za ka ji ya ce shugaban ƙasa ya Allah wadai ko me.
Gaskiya ne.
A matsayin shi na musulmi kuma ɗan arewa.
Haka na samu
Allah ya sa su gane.
To yanzu menene kiranka, ko kana da wata shawara da zaka bayar ga jama'ar gari ko?
Gaskiya shawara ta ga jama'ar gari, duk musulmi an san shi da zaman lafiya. Ita kuma gwamnati ta yi abin da Allah ya ɗaura kanta.
Gaskiya ne.
Don muddin irin wannan tana faruwa kuma gwamnati ba ta ɗauki wani mataki a kai ba, daga ƙarshe ba a fata jama'ar gari ne za su ɗauki mataki da hannunsu.
Kuma kaga kamar yadda aka fara yi a Kano, sai a ɗauki matakin da bai kamata ba ta inda bai kamata ba.
Malam, yanzu malam, lokacin da matsalar 'yan ɗin nan ta taso, ba dan da Allah ya taimaka kuka kama faɗakarwa akan wannan ba, wallahi matsalar nan sai ta zo ta zama matsala addini.
Haka dai, gaskiya ne.
Har inda bai kamata ta je ba sai ta je lokacin, amma da Allah ya taimaka irin faɗakarwar da kuka yi, wasu daga baya sun ga amfanin abin.
Gaskiya ne.
Malam, yadda kake ƙoƙari akan sha'anin al'umma da addini, Allah ya kama ma ya ma kariya. Wallahi a Najeriya dai wani malami yanzu ban san wanda ke irin aikin da kake.
To Allah ka sa ya zama dan Allah muke abin, Malam Mu'awiya.
Amin, amin. A Allah ya tara mu a lada, ya haɗa mu aljanna su gaba.
Shine roƙon da To Ina godiya, Malam Mu'awiya, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin, a karwa kallon ni ma na gode.
To shikenan.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Rahmatullahi wa barakatuh.
Wa ke magana?
Ubaidullah Ibrahim ne, Abu Ubaida daga Funtuwa.
To Malam Ubaidullahi, muna ji.
Shiga wata malam, watakan wannan karatu da aka yi, tsakani da Allah ya yi mana daɗi, ya samu zub da hawaye sosai saboda abubuwan da ke faruwa.
Na'am.
To malam, tsakani da Allah, abin da zan ce a nan, ni dai a duniya muna ɗan bibiya ba mu san wace irin gwamnati ce ba wadda za a ce wannan wawuyar gwamnati ce wadda ba ta buƙata al'ummarta kamar gwamnatin Najeriya, musamman abu a ce ya shafi 'yan arewa.
Kai kana ganin akwai wauta a ciki kenan?
Gaskiya akwai wauta, saboda malam, idan ban manta ba, a baya, shekarun baya, lokacin mulkin Obasanjo, akwai lokacin da irin haka ta dinga faruwa a Lagos da Ibadan da ina ne, inda aka dinga kashe 'yan arewa da dukiyoyinsu da ababen hawansu. Sai da, in ban manta ba, akwai lokacin da sai da aka yi kusan kwana 3 ana ma 'yan arewa irin wannan kisan gilla. Amma a lokacin uzurin da za mu ce to wanda ba namu ba ne shi ke akan mulkin ƙasar Najeriya, ba a ɗauki wani mataki ba. Don ban manta, a lokacin wannan Bola Tinubu shine gwamna a Lagos. So a lokacin da aka yi ma 'yan arewa irin wannan kisan gilla kenan. To kuma babbar damuwai, malaman addini su ne waɗanda za ka ga tun lokacin da fitina ta taso, malam, su za su nusar da al'umma da gwamnati cewa ga wata hitina mai tasowa wadda ya kamata a ce tun da wuri an yi amfani da ƙarfin gwamnati an kashe wannan. Amma gwamnatin Najeriya ba ta yin hakan, musamman a ce ma malam abu ya shafi 'yan arewa.
To yanzu Malam Ubaidullahi, menene kiranka da kuma shawararka daga ƙarshe?
To yanzu shawarar da zan ba da a nan, mu kanmu mabiya ya kamata a ce mun samu yadda za a ce muna yin magana da yawu ɗaya, saboda misali su in ka ɗauki mutanen kudu, za ka ga suna da ƙungiyoyi waɗanda wasu tun daga irin unguwanni haka da coci-coci nasu suna da ƙungiyoyin da suke initiating, wanda za ka ga suna da ƙarfi, wanda za ka ga suna forcing shugabanninsu ko malamansu na addinansu, wanda za ka ga dole sai sun matsa ma gwamnati ta yi abu. To mu kaga muna lacking irin wannan a arewa. Yau a ce da malamin addini ma wanda ake kallo shi ke da mabiya, idan yau zai fito ya ce ga wani abu wanda shi ya kamata, to ina mai tabbatar ma malam, waɗansu daga cikin almajirai su ana tashi su za ka ga sun hara haba gaba da shi, ya shiga siyasa, ya shiga gwamnati. To wannan kuma ya alaƙa da rashin haɗin kan da kamar kai bayani akai a cikin wannan kenan. To sai kuma kiran da zan yi shine ga akwai waɗanda suna, malam, sai kaga sun ɗauko matsala gaba ɗaya ba su faɗaɗa tunaninsu ba, so sai kaga sun danganta ta ga shugaba shi kaɗai, wanda kuma shugaban da yana da waɗansu wakilai waɗanda ya kamata a ce su ma, kamar misalin wannan abin da ke faruwa, kaga kamar gwamna na Kaduna da na Bauchi ai sun yi magana akan wannan matsalai, amma mai sauran gwamnonin ba su ba su haɗin kai ba yadda za a yi shawo kan matsalai. To wannan shine babbar damuwar mu kuma.
To ba komai malam, muna godiya Malam Ubaidullahi, Allah ya saka da alheri.
Allah ya sa tashi lafiya.
To muna godiya. Assalamu alaikum.
Ya zo Malam Yudi Lawal Ikara ya sake dawo.
To malam, muna ji.
A ƙarshe shawarar da zan ba da. Tunda duk an gwada wannan demokradiyya da constitution ɗin nan, duk abin ya ƙi yin aiki. To ina ganin malam, a ɗauko Alƙur'ani da sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Musulmi a dinga musu aiki da shi, a yanke musu hukunci da shi. Daga mutum ya yi abu kaza, a ɗauko Ƙur'ani da sunna a duba hukuncin shi kaza, a yanke mai hukunci. Kuma hukuma ta tabbatar ta zartar da wannan hukunci. Su kuma Kirista, su kuma a ɗauko Bible, su ma a duba a yanke musu hukunci da shi.
Ko a zauna lafiya a ƙasa ko?
Ina ganin malam, da za a jarraba wannan na wata 5, sai an samu canji a ƙasar nan insha Allah.
To wannan fa shine wannan fahimtar ka ce, amma wannan shine abin da Bahaushe ke cewa wai uban kuturu ya kaɗan. Akwai abin da ake duk rigingimin nan da kaga ana haɗawa, natijar su dama daga ƙarshe faɗa da addinin da kai kake cewa ne a ɗauko littafin addinin a aiki da shi. Eh, ina jin ka.
Eh malam, sannan shi wannan na can saman mun daina mai uzuri.
Saboda me?
Ka ai duk abin da ya kamata muna mai da muna mai abin nashi yayi yawa.
A'a, ku dinga mai uzuri, ku ci gaba da masa addu'a, ai shugabanmu ne. Kun ga al'amari na mulki yana da wahala gaskiya.
Eh, addu'a dai muna mai addu'a.
Eh, to har yanzu ma ku ci gaba da, ai yana daga cikin haƙƙin da yake da shi a kanku. Kar ku janye, ku ci gaba da masa addu'a. In kai masa addu'a ta kirki Allah ya karɓa dan ƙasar ta gyaru, in ƙasar ta gyaru wace hasara kai?
Eh, ban yi asara ba, an ci riba mu.
To kaga rashin gyaruwar ƙasan ai shine rashin ci riba ko? To muna kira a ci gaba da yin addu'o'i na alheri ga shugabanni, Allah ka ba su ikon sauke nauyin da aka ɗora musu.
Amin amin.
Eh, to muna godiya malam.
Malam, Allah taimake ku, Allah ya sa ni zan.
To na gode, na gode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Allah gafarta malam, barka dai.
Mai magana?
Zulkarnain Adam ne daga Yawu.
To Malam Yunusa, muna jin ka.
Malam, Allah saka muku da alkhairi kan abin da
To amin amin amin.
Da kai da Malam Shek Lawal Yusuf Lawal Abubakar. Limamin Taron, gaskiya kuna ƙoƙari wurin nuna damuwa akan mutanen Arewa.
To Allah ka sa ya zama dan Allah muke al'amuran nan.
Sabilillahi malam, in ce manyan mu ko kuma shugabannin mu wallahi ba sa kishin mu. Magana ta gaske. Dalilin a nan kuwa shine abin da na ɗan fahimta kwanakin da masa da aka gefen abin da ya kama wurin kila ɗaukan aiki. Saboda just of recent shekaran jiya malam da aka fita list ɗin custom. Wallahi malam, inda za ka bi list ɗin nan sai kai ta going to abin da za ka ta abin gaskiya abin ya baka mamaki. Sai ka ce wai aikin gada aka ce za a ɗauka na 'yan Najeriya, shin kudu ne kawai aka providing a ɗauke shi ko ban da arewa? Idan kai ta going to za kafin ka ga gidan Bahaushe abin sai ya baka mamaki. Wallahi malam. Sai dai kawai kai ta ganin sunaye ga sunan da gani ka san sunayen ɗan kudu. Abin dai ba a cewa komai sai dai kawai addu'a malam. Allah dai ya sa mu dace.
To amin. To daga ƙarshe malam, menene kiranka?
To daga ƙarshe kirana a nan shine malam, shine kawai the best solution shine kawai mu ta addu'a Allah Ubangiji ya zaɓa mana shugabanni na ƙwarai.
To amin.
Mu kuma masu cikin addini.
To amin amin amin. Insha Allah za mu zo za mu yi program akan abin da ya shafi al'amari na siyasa da ya kamata malamai su yi ta'amali da siyasar nan. Sannan ya kamata mutanen mu su gaba da yin siyasa ba su da manufa haka. Muna godiya malam, Allah ya saka da alheri.
Amin amin malam.
To shikenan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam.
To malam, kaman kana saurara ta can. Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Akramakallah, barka da warhaka.
Mai magana?
Usman Suleiman daga Zaria.
To Malam Usman Suleiman, muna jin ka.
Shawarar da zan bada akan wannan abun nan da kuma mahanga ta ɗan ƙaramin tunani na shine ya kamata mu talakawa ma mu hankalta shi yanayin mulki abu ne mai wahala. A gani na gwamnati za ta iya yin wani hukunci a hana shiga da abun arewa kudu, sannan a hana shigowa da abun kudu arewa ɗan ƙanƙanin lokaci. To idan gwamnati ta yi wannan abun, mu talakawan za mu gane wannan hatsarin tayar da fitina da kanmu zai wa kanmu wa'azi mu gyara. Bayan nan kuma sai gwamnati ta iya shigowa da wasu sababbin tsare-tsare bayan mu mun gane sharrin tayar da fitina.
Salamu alaikum mama.
Ita ce mahanga ta.
Eh, muna karatu ne eh.
Insha Allah mun gode, Allah saka da alkhairi.
To shikenan. Eh.
To Allah saka da alkhairi.
To muna godiya, na gode, Allah ya saka da alheri.
Amin ya rabbal alamin.
To shikenan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Awai, lafiya?
To mai magana?
Jafar ne daga Lagos.
Malam Jafar daga Lagos. Na muna jin ka.
Malam, ya hidima, ya ƙoƙari?
Wallahi alhamdulillah, ya Lagos, Malam Jafar?
A Lagos malam, alhamdulillah, sai dai zafi.
To ana zafi a can.
Wallahi malam, zafi.
To Malam Jafar, a yanzu menene kiran ka da kuma shawarar ka kan waɗannan matsaloli?
So da farko dai abubuwan da ke faruwa a ƙasar nan. Duk kowa ya gani, duniya kowa ya ga abin da ke faruwa. Saboda ka ga dai a Ibadan na farko duk abubuwan da suka faru, ƙungiyar Amotekun na Yarbawa su ne suka yi wannan kashe-kashen da aka yi a cikin kasuwannin.
A ita wannan Amotekun ɗin nan.
Amotekun ɗin nan. Na sa'an nan na biyu, da gwamna ya ci ya sa curfew, ai curfew ɗin ba ta aiki ba sai oda sai bayan 24 hours an riga an gama abin da za a yi. Kuma kwamishinan 'yan sandan jihar yana nan, manya-manyan kowa ya hatta gidan gwamna Hausawan sun tafi, mutum biyu suka tafi gidan gwamna, amma babu matakin da aka ɗauka.
Kafin abin ya lalace kenan.
Ai an tafi har gidan gwamna, amma ya san da duk abin da yake faruwa, kuma ba ɗauki kowane mataki ba.
To.
Eh, ni yanzu kiran da nake yi, shawarar da zan baya, a kira ga gwamnati, wannan ƙungiya ta Amotekun ta Yarbawan ya zama na an riga an datse ta, ta daina aiki.
Na yadda, ya kamata a yi demolition ɗinta gaskiya.
Confirm. Na biyu kuma shi Sunday Igboho ɗin, ban ga dalilin za a ba wani ɗan ta'adda dama ya shiga ya yi fice ya ce wai shi zai tada wani daga wata jiha. Kana ɗan Najeriya, ina ɗan Najeriya, ka ce za ka kore ni. Shawarar da nake badawa, ya kamata a gaggauta kama shi. Ita kuma wannan ƙungiya ta Amotekun ya kamata a yi demolition kwata-kwata ma ta daina aiki.
Gaskiya ne, wannan shawarar taka na yadda da ita.
Sa'an nan na biyu malam, kiran da nake so a yi, duk lokacin da malam ya samu dama a yi lakca akan mutanen arewa, in farci suke yi fa su farka. Tun yanzu malam kun gani fa da Bayarbe baya sama, to ina ga yau a ce malam Bayarbe ne a sama.
Na yadda.
Kuma tun farko fa sun yi magana, sun ce fa a yi karɓa-karɓa. Don in ka lura kwanakin ba Fashola yana magana wai da kujerar yarjejeniyar karɓa-karɓan nan ta a walakanta ta. To gashi yanzu tun kafin a yi karɓa-karɓan a ba Bayarbe, yanzu ka duba aniyarsu tun yanzu, kun ga abin da suka fara yi.
Gaskiya ne.
Suna dariya ta kasa kuma suna bin mu suna sara.
To muna Malam Jafar, gaskiya ka yi maganganu wanda na ƙara da su cikin shawarwarin da nake so in bayar, wanda zan rufe karatun da su. Jama'a, a kiraye-kiraye suna yin yawa gaskiya, kuma ina da abubuwan da ya kamata, bai kamata in bari karatun ya tsawo ba. Amma kiran da nake da shi, kamar yadda na faɗa daga farko, na ce al'ummanmu da suke rayuwa a irin waɗannan guraren, lokaci yayi da ya kamata su samar da haɗin kai tsakaninsu idan ba sa so a ci gaba da musu kisan ƙare dangi da ɗauki ɗaya ɗaya. Za ga cewa al'ummanmu ko da arewacin Najeriya ne, mafi yawanci a wargaje take. Ba al'umma mace da take da tsarin da ina ta fito, a ina take, ina take so ta cimma. A ƙarƙashin wannan ne muke kira zuwa gare su wajen cewa in suna da haɗin kai wajen inda suke zaune, suna da tsarin da in an taɓa wani an taɓa su, to da al'ummar da ya zamanto kanta a haɗe yake, to za ka ga ana jin tsoron taɓa ta, A koda yaushe. Abu na biyu, kamar yadda na yi kira cewa zuwa ga malamai, duk sanda irin wannan fitina ta taso a cikin ƙasa, to jinkirin bayani a lokacin da ake da buƙatar bayani bai kamata ba kafin ɓanna ta zo ta faru. Kun ga yadda suke da marasa hankali wanda ba su san ya kamata ba, mu ma akwai a cikinmu. Saboda kamar lokaci kana bacci, kafin ka tashi sai ka je ka an ce maka hayaƙi yana tashi a gari. Me ya faru? Sai a ce maka ai wasu ne su ma suke rama. Ka gani, daga nan dama gashi talauci ya yawa, babu aikin yi. Daga nan wasu sai su yi amfani da wannan dama sai su kai ma shagunan mutane farmaki. Shikenan, kafin ka ce kwabo sai abu ya lalace. To kiran da nake yi zuwa ga malamai, su duba girman Allah, da zarar matsala ta faru wacce bai buƙatar a yi jinkiri wajen jan hankalin mutane a nuna masu hatsarinta da makomarta su yi, sannan su kira ta ɓangaren hukumomi su tashi su yi abin da ya dace kafin al'amura su lalace. Dukkan matsalar da yanzu irin wannan matsalar idan ta faru, a ji daga janibin ɗariƙar Tijjaniya, Shehu Ɗahiru Bauchi ya fito ya magana. Daga janibin Izala ta Kaduna, a ji Malam Abdullahi Bala Lau ya yi magana. Daga Jos, a ji wato a Malam Sani ya yi magana. A ji Malam Karibu ya yi magana daga janibin Ƙadiriya. To za ka ga shugabanni na wanda suke riƙe da madafun iko, to ɗau matsalar yadda za su ɗauke ta ta sha bamban da a samu ɗaiɗaikun mutane wanda shugabannin ba suna musu kallon shugabanni ba ne su yi magana. Sannan in a mataki na jihohi ne, in ka dawo a samu collaboration ta yadda ana iya kiran press conference a kowane mataki na jiha. In ɓangaren 'yan ɗari, wannan ba muna maganan wata aƙida ba ne, don yanzu a fitina da take faru ai ba 'yan wata aƙida abin yake ritsawa ba. A'a, a kira press conference a yi da 'yan jaridu, a aika saƙo ga matsayin al'ummar da ke rayuwa a wannan yankin. Wannan zai taimaka wajen magance wa'annan matsalolin. Sannan yana daga cikin aikin malamai da za su yi, gwamnati da za ta taimaka ta yi amfani da su wajen karantar da mutane, ta haɗa alaƙoƙi wajen malaman addini da ke kudanci da arewaci. Wallahi ba abin da zai magance wannan matsalar, cikin abin da zai taimaka mata babba shine karantar da mutane su fahimci hatsarin ƙabilanci, wanda ba wanda za su taka wannan gudunmawar sai malamai. In gwamnati ta shigo ciki ta amfani da malamai wajen a samu alaƙoƙi tsakanin waɗanda suke kudancin Najeriya da arewaci, wani lokaci ko da na addinin nema, za ka ga hatta addinin Kirista, da ka bar arewacin Najeriya kai kudanci, in ka je babu ruwansu da wai kai Kirista ne a kudanci. Mu'amala ka fito daga arewaci, to kawai ba ruwansu, mu'amala za su yi maka ta kai hukuncin musulmi suke maka, ba abin da ya dame su da kiristancinka. To kaga yanzu ba magana ba ce ta addini, domin da magana ce ta addini, wanda ke addini irin naka da yadda ka gan shi ya kamata ka ɗauka ɗan uwanka ne. Magana ce kawai ta wani abu. To cikin abin da zai taimaka gaskiya, karantar da mutane hatsarin abin da ya shafi faɗa akan ƙabilanci, wanda insha Allah zai zamanto organization ta biyu da za mu kafa. Za mu duba mu ga wace gudunmawa za mu bayar wajen faɗa da abin da ya shafi ƙabilanci da izinin Allah. Sana abu na uku, shugabanni, idan irin wannan matsalar ta taso yanzu, cikin abin da nake fahimta zai iya lallashin mutane a gurare da dama a arewacin Najeriya su hana fitinan nan tasiri, kowane gwamna a jihar shi, na farko ya fito ya jajanta ma al'ummar da abin ya faru da ita a can. Na biyu, in son samu ne, su tashi su je su ga abin da ya faru da idansu a matsayin, sannan su jajanta, sannan kuma su kira ga shugabannin cewa yadda al'ummar wasu ke rayuwa a nan, kuma kuna da al'umma a wani guri. Ba mataki na faɗa za su ɗauka ba ko rikici, a'a, saƙo ne. Dan yanzu a gwamnonin da ke wannan yankunan sun san akwai Yarbawa a Kano, akwai a Kaduna, akwai a Sokoto, akwai a Kebbi. Sun sani akwai Inyamurai a Kaduna, akwai a Kano, akwai a Sokoto, akwai a Katsina. To in suka bayar da wannan saƙon a matsayinsu na gwamnoni, to za ka ga cewa yanzu tun da magana ake ta gwamna da gwamna, ka san cewa al'ummar wani yanki suna rayuwa a yankinka, ka san kai ma akwai al'ummarka da take rayuwa a wani yanki. Yadda idan hankalinka zai zo, 'yan ƙasarka za su tashi hankalinka kana gwamnan su, Labari ya zo al'ummar su ana musu kisan ƙare dangi a wani guri. To kaga kana gwamna a jiha, bai kamata ka bari kai ma ana ma al'ummar wani yanki kisan ƙare dangi ba. Wannan shine aikin da ya kamata a ce gwamnoni sun yi a nasu ɓangaren. Sana abu na huɗu cikin kiran da muke yi, al'ummanmu da take kai musu abubuwan da ba za su iya rayuwa ba sai da shi, tun daga dabbobi, abincin da za su ci, su haƙuri su yanke da wato kuɗin da za su samu na wani lokaci a gyara abin. Don wallahi in mutum yana maka abu, to bai gane cewa kana da muhimmanci sai ka ɗauki matakin da zai gane cewa kana da muhimmanci. Sannan kuma kada a manta, wannan makaranta ba kira take akan ƙabilanci ba, a'a, ba shi ba ne a gabanmu. Mu duk inda musulmi yake ce zai yi musulunci namu ne, amma muna faɗar abin da yanzu yadda can ya ɗauka, in arewacin Najeriya ma aka bar kowace jiha ta ɗauka, kun ga daga ƙarshe ya matsa ƙasar za a yi. Mun kuma ba wani riba da za mu samu idan aka yi tashin hankali. Sannan abu na huɗu cikin matakin da ya kamata a ɗauka, muna ba gwamnati shawara, wannan Sunday Igboho ɗin nan, wallahi ba yadda za a yi mu yafe in ba kama shi ta yi ba, ko a hukunta shi ko ka a hukunta shi, abin da ya jagoranci ma al'umma ba mu yafe mu kuma ba za mu yafe mai ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Sannan abu na gaba, muna kira zuwa ga gwamnati, wannan ƙungiyar ta Amotekun ɗin nan, ya kamata gwamnati ta sanar da fitarwa cewa ta rusa wannan ƙungiyar. Haramtacciyar ƙungiya ce da ƙungiyar da Nnamdi Kanu yake so ya kafa, wanda ana ganin su ta Biyafara, ga su suna training, ga su da makamai a hannunsu, ga kaza ga kaza. Idan gwamnati ta bari aka ci gaba da wato ɗaukar mataki da sunan cewa wato wasu su kafa ƙungiyoyi a yankinsu don tsaro, kuma da wannan za su yi amfani don gallaza ma wata al'umma, wannan tsakani da Allah abu ne da ba zai yi wa ƙasan nan kyau ba. Da haka mu wannan al'umma ta zama shaida, nauyin da Allah ya ɗora mana yanzu mun faɗa, daga nan za mu dawo gefe mu zara ido mu ci gaba da kallo, ba sai mun ci gaba da bayani ba. Allah ya shaida, al'umma ta shaida, sannan tarihi zai ruwaito cewa lallai mu mun faɗa, nauyin da Allah ya ɗora mana mu mun sauke shi. Saboda haka shugabanni tun daga kowane irin mataki na sama da ƙasa da na tsakiya, wannan makaranta tana musu fatan alheri da addu'a. Nauyin da Allah ya ɗora musu, Allah ka ba su ikon saukewa. Wannan mu shine kiran da za mu yi. Wa bihadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.